رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم رب جبريل وميكائيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. اللهم إذا أعطيتنا فجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فجعل المنع عطاء، يا معطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, a irin wannan rana ta Alhamis wadda muke gabatar da karatun littafin Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, wanda a cikin wannan karatu da muke gabatarwa a wannan masallaci mun gabatar da karatu na 22. Yau za mu tashi karatu na 23 in sha'oki. Mun gabatar da karatu na 23, a wannan shine zama na 24 a cikin jerin karatun wannan littafi mai tarin albarka. A cikin wannan littafi mun tsaya a feji na 108 zuwa 109. Yau kuma za mu tashi daga 109 zuwa 110 zuwa 111 a zuwa gaba insha Allah. A fasalin da za mu gabatar a yau shine a shuruɗul imama, wato dokoki na limanci. Mun sani a idan aka ce limanci, limanci yana nufin wato jagoranci. Jagoranci kuma ba na komai ba. Idan an ce al'imama, wato shugabanci. Amma shi wannan shugabancin da za mu bayani a wannan guri zai zama shugabanci ne na layin ibada, na layin sallah, na layin addinin mutane. Idan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka cancanta da ka zama liman, to abinda ake buƙata da kai shine ka ji tsoron Allah, ka zama liman dan Allah, ba ka zama liman dan neman abin duniya. Wadda wannan ita ce matsalar a yau, bambanci da jiya. A baya, saboda da yawa mutane suna rayuwa ne ƙarƙashin koyarwar sufaye, za ka samu da yawa wanda suka cancanta da su zama limaman ma, idan an kira su ana cewa akaramakallahu, kai ne za ka zama limamin juma'a ko limamin kamsu salawat ko limamin sallar idi, za ka ga mutum yana zazzame kansa, saboda ya san cewa shugabanci abu ne mai hatsari, shugabanci abu ne mai wahala. Wannan kuma dama abinda sufanci yake koyarwa shine ka zama a kowane lokaci ba ka da ƙoƙarin son sai ka shugabanci mutane, domin duk wanda yake son a bashi shugabancin mutane, za ka samu yana da wani personal interest nasa a ƙarƙashin wannan jagoranci, ko yana so a bashi jagorancin don ya saci kuɗin al'umma idan jagoranci ne na al'umma gaba ɗaya, ko kuma yana son ya zama an bashi jagorancin don ya taka wasu, ko kuma yana son a bashi jagorancin don ya hana wasu wani abinsu da suke gabatarwa na rayuwa. Wannan kuma abin da sufanci yake koyarwa, ka zama a kowane lokaci kana da tsantseni a cikin rayuwarka, ba ka son shugabanci sai in shugabancin ya zama dole. Idan ka zama Kana kan irin wannan tarbiyya, to sai ka zama cikin wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Idan har ka zama cikin irin wannan, to in Allah ya yarda kai ba so kake ba, kana gudun shugabanci, to idan aka zo aka shugabantar da kai, in Allah ya yarda za ka yi abu nagar, za ka yi abu na kirki. Amma har alimancin sallah a yau za ku ga da yawa suna zuwa su gina masallaci a jikin na wasu, ba don komai ba, yana son a bashi limancin dan ya caccanja tsare-tsaren lokacin sallar, don ya kwashe jama'ar masallacin can. Idan har ya zama na cewar mutum ya karɓi limanci da wannan manufa, ya mai da sallarsa lokaci kaza, su suwana suna yi lokaci kaza, zai dinga riga su saboda ne ya kwashe musu jama'a. To wannan fa idan har an gina masallaci don irin wannan, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baya maraba da gina irin wannan masallacin, domin ya zama masallaci ne domin a raba kan al'ummar musulmai. Shi kuma manzon Allah zaman da ya ta yi ƙoƙarinsa shine wane da wane su zo su haɗu a guri ɗaya, ko da fahimtar su ba ta zo iri ɗaya. To wannan alimamai sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsari. Da yawa suna ƙoƙarin su samu shugabanci don su zama suna juya al'umma, suna raba kansu. Idan mutum ya zama haka, to ya samu matsala, ya samu limanci a inda bai dace. Wannan shine jan hankali a taƙaice da zani. Malam ya ce mana shuruɗul imamati tis'atu. Malam ya ce mana dokokin limanci guda tara. Idan har mutum zai cancanta ya shiga gaban mutane ya ba su sallah, to ba zai cancanta da ya zama a gaban mutane ba face sai ya haɗa wa'innan dokoki guda tara da yanzu malam zai karanta ma zai ya kawo mana. Na farko malam ya ce mana al'awwalu at-taharatu, fala tasihu imamatu man salla muhdisan muta'ammidan. As-sani Allah yakuna ma'muman, faman iktada bi masbuqin aw bi ma'mumin zannahu imaman batala salatuhu. As-salisu al-islam. الرابع الذكورة، فلا تصح إمامة المرأة مطلقا. الخامس البلوغ، فلا تصح إمامة غير البالغ في الفرد إلا لمثله. السادس العقل، فلا تصح إمامة المجنون ولا السكران. السابع الحرية، وهي شرط في الجمعة. الثامن السلامة من الفسق بالجارحة، فلا تصح إمامة الزاني وشارب الخمر. التاسع القدرة على الأركان، فلا تصح إمامة العاجز عن الركوع مثلا، لا يكون المأموم أيضا عاجزا عنه، وكذلك العاجز عن أحكام الصلاة فلا تصح إمامته إلا لمثله. واختلف هل تصح إمامة من لم يميز بين الضاد والضاء وإمامة الله، وتصح الصلاة خلف المخالف في الفروع الظنية كالمالكي خلف الشافعي، والله أعلم.
Na'am.
Amin. Malam ya ce mana dokokin limanci guda tara. Na farko daga ciki ya ce tsarki. Tsarki, wannan tsarkin idan ba a manta ba, abinda muka gabatar a farko tsarkin zuciya ne. Tsarkin zuciya kuma shine gabar da gaba ɗaya sufanci yake magana a kanta. Ka zama zuciyarka tsab dan Allah kake yin abu, ba kana yi dan jama'a su yaba maka, su ci ai wane ya iya karatu ko wane ya iya sauri a sallah. Idan ka samu kanka a cikin wannan, to zai zama na cewa za a yi sallar a gama, kai ba ka da lada, sai dai ladan ka zancen mutane. Wannan shi to tsarki na zuciya shi muka gabatar a farko. Wannan kuma tsarki na gabbai malam yake magana. Ya ce falata suhu imamatu man sallamu hudisan, duk wanda yake yin sallah da kai, sallarsa ba za ta inganta ba. Mutum ya zo Ya yi sallah, amma shi lokacin da yake sallar ba shi da alola, ku kuma kuna da alola, to wannan ya zama limamu bai halatta ya zama liman. Don haka idan har mutum ya yi sallah ba shi da alola, ba shi da sallah. Kama malamai suka ce idan har mutum ya zo ya yi sallah ya jagorance ku shine liman, sai ya ba da sallah, ya ba da sallah, sai bayan ya idar sai ya tuna cewa ashe fa ya ja ku sallah ne bai da alwala. Ku kuma da kuka zo kuka tsaya a sallah kuma ba ku da alwala? Ai ku kuna da alwala. To idan har ya zama na cewar ku ba ku, ku kuna da alola, Allah ya saka, ku kuna da alola, shi kuma ya zama limamin ku bai san ba shi da alola ba har sai da ya gama sallarsa. To a daidai wannan lokacin idan haka ta faru, abin da ake buƙata shi liman shi kadai shine zai sake sallarsa, amma kuma abubuwa sallar ku ta yi. Don me yasa? Ai ku dama da alolar, shi ne ya manta. Da a ce ba shi da alola ya sani, kuma kun sani, idan ya ja ku sallah ba shi da sallah, ba ku da sallah. Amma shi ne ba shi da alola, shi ma kuma mantawa yayi. To don haka wannan ku sallar ku tayi, shi kuma liman zai sake sallarsa a lokacin da ya tuno ya yi sallah bai da alola. Don haka malam ya ce mana sallar wanda ya yi kari, ma'ana bai da alola, bata inganta ba, muta'ammidan kuma ya yi da gangan ne, malam ya ce sallarsa bata inganta ba. Asani, na biyu, malam ya ce mana na biyu, Allah ya kuna ma'muman. A wannan shine gabar da ake ta tattaunawa tsakanin malamai na mazhabobi cewa a shin idan har mutum, Allah ya saka, idan har mutum ya zama ya zo ya samu sallah raka'a biyu, zai tashi ya ci ko biyu ko zai tashi ya ci ko ɗaya? Shin zai yiwu kai da ka zo za ka bi liman sallah sai ka samu liman ya idar, sai wannan wanda suka tashi suke cika sallah, shin zai yiwu ka bi shi sallah wannan wanda yake cika to sallar, kai ma ya zama ka goya sallarka a bayan tasa, ko kuma ba zai yiwu ba? To Imam Malik a mazhabarsa abin da ya tafi a kai shine in har mutum ciko sallah yake, in har mutum ciko sallah yake, dan buɗe shi, idan har mutum ciko sallah yake, to ba zai yiwu kai ka zo ka goya sallarka a bayan tasa ba. Mutum ciko sallah yake, to kai ba zai yiwu ka zo ka goya sallarka a bayan tasa ba, saboda ai asali shi ba liman ba ne, kuma da ya zo ya samu sallah ya ɗaura niyya cewa zai yi limanci? Bai ɗaura niyya ba. To akwai hadisi na Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, wanda Sayyidina Umar ya rawaito yana farko farkon Sahihul Bukhari.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'malu binniyati ko innamal a'malu binniyati. Hadisin ya zo da ruwayoyin nan.
Na'am.
To ai kowane aiki sai da niyya. Sannan shi wannan wanda yake limanci, asalin limamin farko, ai dama ya zo da niyyar zai yi limanci domin shine limamin masallaci. To a wannan lokaci in ya shiga gaba an bi shi sallah dama da niyya. Mun gane? Sannan wanda ya zo shi kadai ya fara sallarsa, dama ya san in an samu wani ƙila shi zai iya zama wani ya so ya jona masa, ko ba haka ba? Duk wanda ya zo ya fara sallah a masallaci ya san ta iya yiwuwa a samu wani wanda ya zo zai yi sallah, in ya gane yana yi ya jona masa su yi tare. Amma wanda ya samu sallah raka'a ɗaya ko biyu ko uku, shi dama a ransa ya san shi mai bin sallah ne ba liman ba. To Imam Malik ya ce a nan kwata-kwata ba za a bi shi sallah ba, a wannan ba za a bi shi sallah ba. Don haka shine malam ya ce mana Allah ya kuna mamuman, Sharaɗin shine ya zama shi wanda kake bi shi ma ba mamu ne, yana bin wani liman ne, limamin ya idan yake ciko sallarsa ba. Ya ce famani da bi masbukin, wanda ya yi koyi da wanda aka riga shi fara sallah, au bi ma'mumin, ko ya yi koyi da mamu, zannahu imaman, zaton saliman ne, baɗalar salatuhu, ya ce mana sallarsa ta ɓaci.
Na'am.
E, ka zo ka same shi yana sallah, sai ka jona masa, shi kuma yana ta ture ka ko yana ta ma hannu, baka gane ba, har sai da ya idar ya ce maka ni fa na samu sallar liman ne, cikato sallah ta nake. To kai a wannan lokaci sai ka idar da sallar ka ka sake sabuwa. Wannan shi ne. Asalisu, na uku, al-islamu. Malam ya ce mana musulunci. Ar'a dole wanda za a bi sallah ya zama musulmi ne, don haka ba abin wanda ba musulmi ba sallah. A idan har ya zama na cewar kabu wanda kuma ba musulmi ba sallah, a kan sanin ka cewa ba musulmi ba ne, to sallar ka ta ɓaci. Wannan shi ne. Amma idan kuma da kuskure ne, zai iya zama sallar ka ta zama tayi, saboda ai kai baka sani ba. Amma dai abin da malamai suka fi so, lokacin da ka gano wani munafuki ne ya zo ya shiga rigar musulunci amma ba musulmi ba ne, ka sake sallar ka kawai. Arabi'u, na huɗu, azzukuratu, kasancewa namiji. Fala tasihu imamatul mar'ati mutlaqan. Malam ya ce mana limancin mace bai halatta ba sake ba ka'ida. Idan kun tuno za ku ga a tarihi Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ya ce Annabi ya taɓa ba da dama ga wata mace daga cikin sahabbai mata ta dinga yin limanci a matan gidanta. Wannan limanci da Annabi ya ba ta dama, malamai suka ce to kususiya ce ta manzon Allah, amma ba hakan yana nufin sunna ba. Suka ce domin da sunna ce mace ta dinga yin limanci, to da Nana Aisha ta yi, da Nana Hafsa ta yi, ko da sauran wa'innan ummahatul mu'minin din suna na Fatima alaiha salam da sauran matan da manzon Allah ya bari, da kuma mata ƴaƴan sahabban manzon Allah irin suna na Asma'u ya sayyidina Abubakar, dukka da sunna ne da sun dinga yin limanci. Amma mun san ba wanda yake fahimtar manzon Allah kamar su, kuma ba wanda yake fahimtar saƙon manzon Allah kamar su. Amma sun ji labarin Annabi ya ba da dama ga wata daga cikin sahabbai ta limanci matan gidanta, amma ba su ɗauki abin sun yi riko da shi ba, domin sun san ba wai hakan Annabi ya yi don yana so kowa mace ta dinga zama limamiya ba ce.
Na'am.
Na taɓa gani wani lokaci a wata gidan jarida sun ɗauko sun saka cewa ga wata mata tana jan limancin sallar Juma'a a ƙasar Amerika. To kun ga ƙila sun haɗu da wanda suka fahimci wannan hadisi a matsayin a iya koyi da manzan a iya koyi da wannan matar. Alhalin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama kususiyarsa ce ta sa ya umarci wannan mata, amma ba don hakan ana so musulmai duka su ɗauka ba ne. Don a tarihi ba a taɓa rawaitowa bayan wannan matar wata mata ta jagoranci mata sallah. Don haka sai daga nan aka gane ba ana so a dinga yi bai. Don haka nan malam ya ce mana fala tasihu imamatul mar'atu, mace ta dinga zama limaniya tana limanci bai halatta ba. In mata sun taru, kowace mace ta yi sallah a kanta, in kuma sun samu wani namiji wanda ya balaga, to babu laifi ya shiga gaba ya ba su sallah. Malam ya ce mana mutlaqan, sake ba ƙa'ida, ma'ana tabbas maganar haka kai tsaye take. Alkamisu, na biyar, albulugu, balaga. Fala tasihu imamatu ghairi albalighi fil fardi, limancin wanda bai balaga ba, limancin wanda ba balagagge ba, bai inganta ba a cikin sallar farilla. Don haka idan har ya zamana cewar Mutum ya zama ba balagagge ba ne, ma'ana bai kai shekaru 17 ba, ko shekaru 16 idan mai gaba ne, ko shekaru 18 idan wanda bai da gaba ne sosai. To irin wannan bai halatta ya zama liman ba, ba don komai ba, shi sallarsa yana yin ta ne istihbaban, a matsayin mustahabbi yake yin sallah, tasa a kansa ba farilla ba ne. Amma kai kuma da ka balaga, taka a kanka farilla ce, taka a kanka farilla ce. Don haka ba zai yiwu shi da sallar in ya ga dama ya yi ne, in bai yi ba ma babu zunubi. Kai kuma da in ka yi dole ne, in baka yi ba akwai zunubi, kuma a ce ka zo ka goya taka a bayan tasa. Da abin da ake buƙata, wanda bai balaga ba kada ya yi maka limanci. Mala ya ce mana illa limislihi, in ma zai yi limancin sai dai ya limanci masu shekaru irin nasa. Don haka wanda bai balaga ba in ya ja mutane wanda ba su balaga ba sallah babu laifi. Amma idan har bai balaga ba, to bai halatta ya zo ya ja wanda suke baligai sallah ba. Fala ya ce mana sai dai ga misalinsa ya iya can sa'anninsa. Asadisu, na shida, al'aqlu, hankali. Fala tasihu imamatul majnuni, limancin mahaukaci bai inganta ba.
Na'am.
Don haka duk wanda ya zama ya samu taɓin ƙwaƙwalwa, ya zo ya zama liman a idan mutane, ya zama liman a gaban mutane, bai halatta ba. Don me yasa? Idan har ya zama na cewar a mutum ya zo ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, kuma sai aka ce zai ja masu hankali sallah, hakan bai kamata ba, domin ita gaba ɗaya ibada tana buƙatar hankali. Shi yasa masu wannan a tattaunawa na debate da suke cewa ilmul alim wa aqlul aqil iktalafa man zalla minhuma qad ahraza sharafa, wai cewa ilimin malami da hankalin mai hankali sun saba, cewa suna tattauna wanne ne a cikinsu da hankali da ilimi wanne ne ya fi zama maɗaukaki. To, na farko dai hankali wani abu ne zaunanne da ɗan adam idan ya rasa shi, to gaba ɗayansa kusan ana iya cewa babu ɗan adam ɗin a zahiri. Manufarka da Allah ya halicce ka babu, ba za a same ta ba, ko ba haka ba? Amma mai ilimi, idan har ya zama na cewar ga ilimi ga hankali, kun ga an samu wasu ƙafafuwa ne guda biyu, left and right, da za su yi tafiya. Amma in ya zama na cewa ga hankali babu ilimi, wannan ma tawaya ce, illa ce, domin mutum zai iya yin wani abu madadi kusan na dabba. Yanzu da yawa daga cikin yin wanda suke kidnapping ko suke shiga daji su dinga bandit, ai za mu ga da yawa wasu ilimi suka rasa, ba su fahimci Ubangiji ba, ba su fahimci saƙon manzan Allah ba, ballantana su gane matsayin halitta ɗan uwansu. Amma duk da haka ai za ka samu suna da hankali, ko ba haka ba? Don haka ilimi da hankali wasu abokan juna ne guda biyu da ba a so a ce ga ɗaya babu ɗaya. Amma kuma idan a ce wanne ne a cikinsu ya fi zama mafi rinjayen da in babu shi komai ya lalace, to hankali. Don hankali ya fi ne gaskiya, saboda masu karatu nawa aka samu sun haukace, ko ba haka ba? Masu karatu nawa aka samu sun haukace, suna tafiya za ka ji tilawa ne suna zazzaga tilawa, amma saboda babu hankali za ka same shi gaba ɗaya lissafinsa ya dani. To gaskiya hankali shine gaba. Shi sa a nan malam ya ce mana hankali limancin mahaukaci bai inganta ba.
Mahaukacin nan fa kar ku ce sai wanda yake cikin hauka muraran ake kallonsa a cikin sufar hauka, a'a. Wanda yake da wata alama da take nuna wannan ƙwaƙwalwarsa tana da matsala, ko baya tsinta-tsinta akan juji, ko baya shan ruwan kwata, ko baya gudu akan kwalta, kar a bi shi sallah. Saboda mahaukata nawa ga sunan suna yawo a cikin riga, idan ba alaƙa da su kai ba, ba za ka gane mahaukata ba ne. Ko ba haka ba ne? Ai a cikin mutanen da ake kallon kamar ma ba mahaukatan ba ne, ana zama da su majalisa ɗaya, ana mu'amala, akwai wanda da yawa suna da yadda damuwar ƙwaƙwalwa ba za a gane ba ne. Ko ba haka ba? Wanda ya karanta psychology zai fi gane me muke faɗa. Akwai wanda za ku samu kana ganin lafiyayyu ne, ko? Amma idan ka zo shagonsu suna sayar da kaya, ga kayan ko akwai kuma saya ka zo yi, ga kuɗi a hannunka, sai a ce wai wani ai mai ra'ayi ne, idan baka masa ba baya sayar maka da kayansa.
Na'am.
Ko ba haka ba? A'a, ai a psychology wannan ba shi da hankali, mahaukaci ne. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Wai a ce wai yana da ra'ayi sai ya zaɓi wanda ya ga dama yake siyarwa kaya, a mahaukaci ba wani ra'ayi.
Na'am. Allah ya saka.
A wannan gaskiya ce, saboda kai ɗin nan sayarwa ka fito yi, mai siya ya zo, to idan baka siyar mar ba, ajiye kayan za ka yi ta yi? Babu amfani. Don haka da yawa suna nan mahaukata ne a cikin riga, wasu amma sai kaga mutane suna cewa na ai ɗan ra'ayi ne, ba wani ɗan ra'ayi, mahaukaci ne wallahi. Wannan shine zahirin magana. Don haka Allah ya taimake mu. Malai ya ce mana to mahaukaci ba za a bi shi limanci ba.
Na'am.
Wala sakran. Malai ya ce mana ko mai maye, ko mai maye, ko mutumin da yake da maye aka san yana ɗan ɗiban kayan ƙari, yana ɗan ɗiban wasu kayan maye, to wannan kwata-kwata ba za a bi shi sallah ba. Saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya sha giya sai ya kwan 40 Ubangiji subhanahu wata'ala bai karɓi ibadarsa. Sai ya kwan 40 Ubangiji bai karɓi ibadarsa ba. To kenan idan muka duba, in mutum zai kwan 40, in mutum zai kwan 40 Allah bai saurari ibadarsa ba, to kai a matsayinka na musulmi wanda ka san me kake, ka san mutumin nan yana shaye-shaye, to ko a gabanka bai zo ya sha ba, in dai ka san yana sha, ko da lokacin da ba ku yi sallar baya maye, addini ya hana ka bi shi sallah.
Na'am.
Mayen nan kuma kar a manta, maye ya kasu kala-kala. Akwai maye na idan an sha abu mutum ya rinka tafiya yana faɗuwa, ko? Akwai kuma maye wanda ke sa bacci, ko in an sha abun mayen bacci za a je a yi ta yi. Kun ga wannan ma maye ne. Sannan kuma akwai mayen da za ka ga mutum yana tafiya, amma a maganganunsa ne za ka ji yana mis, yana haɗa wata da wata. A nan za ka gane cewa wane ya sha wani abu, ko? Sannan akwai mayen da ba mis ɗin zai za ka ji yana yi ba, amma za ka mayen zai cire masa tsoro ne, ko ganin girman kowa, ko ganin kwarjinin kowa. Misali, masu shan tramol suna cewa idan kana son za ka je kai ma wani rashin mutunci, ko idan har kana jin tsoronsa ko nauyinsa, suka ce to ka sha tramol, duk girmansa za ka iya zuwa, duk girmansa za ka iya zuwa ka afka masa, ka ci masa mutunci, saboda kana cikin wannan tramol ɗin.
Na'am.
Kun ga wannan, in har mutum yana shan tramol, Har tana bashi ya daina jin kunyar wanda ya kamata ya ji kunyarsa, ko ya daina ganin girman wanda ya kamata ya ga girmansa. Wannan ma ɗan shaye-shaye ne, mashayin giya ne a shari'a, don haka wannan ma ba za a bi shi sallah.
Na'am.
Don haka mu fahimta, wallahi wadda muke zaune da su a unguwa suna madadin mashayan giya ne, suna nan birjik da yawa.
Na'am.
Kusan da yawa za a ce wai ai sai an ga mutum da burkutu ya sha, ko sai an ga mutum da giya 'yar kanti ya sha. A'a, ba sai an gan shi da giya ya sha ba. Akwai ƙwayoyin da baturawa sun yo mana su, ƙwayoyi ne turawa sun yo mana su, amma giya ce a haƙiƙa, amma a zahiri mutanen da ba su yi karatu ba ba sa kallon su a matsayin giya. Yanzu misali, wiwi da mutane suke sha, wiwi, idan aka sha wiwi aka ƙoshi, wiwi tana sa mutum ya sanja, ya dinga jin wani ƙarfi, action a jikinsa, ko kuma wani yanayi wanda asali ba haka yake banna. Tana sawa ko ba ta sawa?
Tana sawa.
Tana sawa ba? To in dai har za a sha ta ta sa wannan yanayin, mashayinta mashayin giya ne, babu shakka. Mu gane wannan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya ce, kullu ma kamara al'aqlu fa huwa kamrun.
Na'am.
Annabi ya ce duk abin da zai rufe hankalinka, ka canza, ka dinga yin wani abu wanda ba shi ya dace ba, ko ka dinga jin wani abu wanda a asali da ba ka ji sai da ka sha wannan abun, to sunan ka mashayin giya a wajen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka mutane mu gane wasu abubuwa da ake yi da yawa da yawa suna zama haramun ne a shari'a, amma mutane sai su dinga cewa ai dan sun dan sha dan wannan ai ba laifi, dan sun sha dan wannan ai ba komai ba ne. To a ƙarshe mutum kuma sai ya je lahira zai ga abubuwan da bai yi tsammani. Saboda lahiran nan dai kuna gani, wanda ya shirya wa lahira yana tafiya, wanda bai shirya wa lahira ba yana tafiya. To don haka duk abin da muka san Allah subhanahu wa ta'ala baya so, mai matuƙa mu nisance shi, ba don komai ba sai don mu gama da Allah lafiya.
Gaskiya. Na'am.
Duk abin da za mu yi a wannan duniya, duk abin da za mu mora a wannan duniya, wallahi idan har Allah subhanahu wa ta'ala alaƙar mu da shi ta ɓaci, to mun shiga bala'in da ba mu san ranar fita ba. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Don haka mu yi ƙoƙari mu dage duk abin da muka san bai dace ba, mu yi ƙoƙari mu nisance shi.
Amin.
Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A za mu haƙura haka nan mu tsaya. A abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya ke mana.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.